Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko na suna na Yunusa Abdulkadir Mai Risala. Ina fatan ‘yan uwa mabiya littafin Allah zalla na gaske. To muna muku fatan alkhairi tare da isar da wani saƙo, ba umarni ba, sunansa shawara. Domin duk abin da za ka yi na da'awar Alƙur'ani, to yana da kyau ka yi abin da zai zama mai amfani ne. Ka san Allah Maɗaukakin Sarki ya ankarar da mu akan wasu ayoyi cewa bari in ɗauki wata aya ta farko ba da Bismillahir rahmanir rahim, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa idan jahilai suka yo gayya kanku su ne muku fatawoyin banza na rashin kan gado da na shirme da na munafici da na kawo ruɗani, sai Allah ya hana ka mai da martani a kansu. Wannan aya ma'arufa ce, kun santa, sai dai tuni a kanta. Wa iza khadabahumul jahiluna qalu salama. Jahili maƙiyin Qur'ani, jahili wanda yake munafiki, da kuma malami wanda yake munafiki, da kaji ya zo yana cewa za mu yi martani akan 'yan ƙalaƙata ko 'yan tatsine, kai ka san jahili ne kuma munafiki ne. Ga jahilci ga munafici, dan bai san matsayin Allah ba, bai san matsayin Alƙur'ani ba. Sannan wata aya ta zo ta ƙara ce mana wala takun lil kha'inina khasiman, kar ka zama mai husuma, ja'in ja, cece ku ce, kace na ce game da lil kha'inina, maciyin amanar manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya ɗauko Alƙur'ani dan a isar wa duniya. Jahili da munafiki ya zo yana ce da Ƙur'ani ta tsine Kala Kato. Kai da ka san Allah bai tsine maka albarka ba, da ka san kai ba ƙaton banza ba ne, to Allah ya ce wala ta kullil ka'ini na kasima, maciyin amana, kar ka zama mai ja'in ja da shi. Idan ka gaya masa Alƙur'ani daga Allah yake, ya zo ya yi wannan kalmar, to kada ka zama mai ja'in ja da shi. Makasudin wannan bayani na barin fito da shi fili, ina roƙon 'yan uwa, duk mutumin da ya shiga midiya yana cewa zai martani akan tatsine ko akan Kalakata, na farko dai kai ka san munafiki ne, na biyu ka san jahili ne, na uku ka san bai da hankali. To ta ya za a yi da hankalinka, kai ba munafiki ba, kai ba jahili ba, kai ba mahaukaci ba, ka biye mahaukaci kuna ƙalubale? Duk wanda kuka ji zai wata magana a midiya, dan Allah muna roƙon ku alfarma ku yi aiki da wannan ayoyi, ba aiki da magana ta ni Mai Risala ba. Kada ya zama kuna kiransa ko kuna masa comment ko kuna kiransa a waya. Duk abin da zai faɗa ya faɗa, ku jira mai Alƙur'anin ku ga yadda zai yi da shi. Mai Alƙur'anin nan fa baya yaudara, mun sani, dan shi ne Allah. Mai Alƙur'anin nan bai cewa zai ya zo ya fasa, mai Ƙur'anin nan bai cewa ba zai yi ba kuma ya zo ya yi. Ku tabbata kun sani, mun sani, ko ɗarkakkayi wannan kalmar da munafukai da jahilai da suke yawo da ita da matsayin ita za su dishe hasken da Allah ya sako. Aminu billahi wa rasulihi wa nurin lazi anzalna. Ƙarya suke, munaficin su ba zai kai ba, jahilcin su, duk irin haukan da za su yi na jahilci, wallahi billahi tallahi Alƙur'ani ba zai koma baya ba. Kuma muna nan kan Ƙur'ani, ba gudu ba ja da baya. Yau ku yi mitin ku ƙirƙiro sunan da ya fi Ƙalaƙata, ku yi mitin ku ƙirƙiro sunan da ya fi Tatsine, muna nan akan Alƙur'ani. Saboda haka duk hangen da za su yi, duk hasashen da za su yi, muna roƙon ku, mutumin da ake tsammanin zai karɓi gaskiya yana da hankali, shi ake kai wa tallar gaskiya. Mutumin da ka tabbatar ba tsammani kake ba, ba gaskiya zai karɓa ba, ko mahaukaci ne, ba shakka kake ba, to kada dan Allah duk abin da za su yi a midiya na cewa dan na ga wani bagidaji munafiki a munafikan bagidaje yake cewa wai aƙidun 'yan tatsi ne sun dawo, dan Allah ko kiran waya ko comment ko wani abu, mai bin littafin Allah muna ba da shawara, ba muhallin ba ne, ka bar shi da mai ƙur'anin. Duk ƙarfinsa bai kai ƙarfin Allah ba, duk wayansa bai kai matakin Allah da zai ɗauka a kai ba, duk makidarsa bai kai matakin da Allah zai ɗauka ba ya gagari Allah. Saboda haka wannan nasiha nake so in isar da ita cikin 'yan uwa mabiya littafin Allah. Alƙur'ani ya yi mana, Alƙur'ani ba ma shakkarsa, zuciyarmu ba ta rawa akan Ƙur'ani. Kuma in kana jin tsoron a ce maka kai kafiri ne, wani shehu ne a ƙasar nan ba a mai da shi kafiri ba? Wani ɗan ba wahabiye ne ba a mai da shi kafiri ba? Wani ɗan shi'a ne ba a mai da shi kafiri ba? Sai me kuma?
Zubar gada suke yi da bankaura. Yau idan aka ce ka shiga cikin Wahabiyawa ka gano musulmi, ba za ka iya gano shi ba saboda wata ƙungiyar ta kafirta su. In aka ce ka shiga cikin 'yan Shi'a ka gano musulmi, ba za ka gano su ba saboda masifar shaiɗan ya ruɗa su, ba za ka gano shi ba. In aka ce ka shiga cikin ɗariƙa ka gano musulmi, da ka shiga wata ƙungiyar su ma ba musulmi ba ne. To dan yawan mutum ya ɗaga littafin Allah ya ce maka kafiri, kafin ya raɗa ma sunan ya raɗa wa malaminsa, ya raɗa wa ubansa, ya raɗa wa shehunsa, ya raɗa wa duk wani wanda yake. Nawa ne ma suka ce da iyayensu mushrikai, iyayen da suka sunkuya suka haife su, suna sallah, suna azumi, suna zakka, suna karatun Qur'ani, bai san musuluncin ba sai da suka haife shi ya samu kansa cikin musulunci ya ce musu mushrikai. Dan haka ya ayyuhal ladzina amanu sabiru wa sabiru wa rabidu wattaqullaha la'allakum tuflihun. To wannan dan sako na wannan rana yau, ranar Talata kenan, Allah sa ban manta ba, ko 18 ne ga August 2023. To idan wannan sako ya isa ga 'yan uwa, muna neman alfarma. Akwai gurin da za ka yi martani da cece ku ce, don Allah duk wanda zai wani shiri a midiya ko Facebook da kalma wadda zai ce wai 'yan tatsi ne sun yi kaza, 'yan ƙalaƙata sun yi kaza, ka gane na farko jahili ne, na biyu munafiki ne, na uku mahaukaci ne. To kai da yake ba jahili ba, ba munafiki ba, ba mahaukaci ba, dan Allah ko comment ko kira ka yi haƙuri, ka ci gaba da abin da kake yi na duba Alƙur'ani da aikin da Allah ya saka. Wannan ita ce nasihar da nake so in cusa ta cikin 'yan uwa. Kar ku damu kanku, ko me mutum zai ce Allah yana nan. Ba abin da ba a ce wa Annabi Muhammadu ba dalilin Ƙur'ani, ƙarshe mahaukaci aka ce mai. To yau idan ka sami irin wannan mahaukatan, da sun rayu da Annabi ca za su yau za su yi martani akan mahaukaci, domin sun kira Annabi Muhammadu mahaukata da yake tsinannu ne, sun kira Annabi matsafi da yake tsinannu ne, sun kira Annabi ɗan ƙalaƙata da yake tsinannu ne, sun kira Annabi mawaƙi da yake tsinannu ne. Yau wa ya kai labari? Sun ƙare cikin wulaƙancin Allah da tsinuwa Allah. To inda Alƙur'ani ne, ka sha kuruminka, ka kwantar da hankalinka, ka kwanta kai bacci, ka natsu. Billahi tallahi, wanda ya ce ya ɗauko gabarar yaƙa Alƙur'ani ke, sai ya wulaƙanta, sai ya mutu cikin wulaƙanci, sai ya rayu cikin wulaƙanci. Saboda ka dan Allah, ko me mutum zai yi a Facebook ko a waye da martani ya ce 'yan tatsi ne, 'yan ƙalaƙato, dan Allah kar ku mai da martani akan wannan. Shawara ce da nasiha kamar ayoyin da suka gabata, ya ayyuhal ladzina amanu biru wa sabiru wa rabidu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Ku masu imani ku yi haƙuri. Akai taukidi ku ƙara haƙuri. Akai taukidi wa rabidu, ku tsare zuciyarku daga Ƙur'ani sai Ƙur'ani. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Tsoron Allah shi zai baka mafita. Munafiki ba zai daina maka sharri ba, jahili ba zai daina maka sharri ba. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum inistada'u. Suna nan sitil ba su gushe ba, suna yaƙar ku saboda su mai da ku, su karkatar da ku daga kan Alƙur'ani. Manufa kenan. To in ka gano haka, dan me zaka biya jahili dan yana cewa 'yan tatsi ne? Dan me zaka biya munafiki dan yana cewa 'yan tatsi ne? To wannan sako ina tura shi ga 'yan uwa, dan Allah dan Annabi, kar mu ji wani kira ko wani comment ga duk mutumin da ya ce zai martani akan 'yan tatsi ne ko 'yan ƙalaƙata, domin shi Allah ya gama tsine mai albarka. Kai kuma kana tare da littafin albarka, wa haza zikirin mubarakun anzalnahu afa antum lahu munkiruna. An saukar da littafi mai albarka, Allah ce yanzu ku Ƙur'anin kuke kyama, bayan kyama kuke ƙalubalanta, bayan ƙalubalanta kuke ɓatanci da suna. To kai da ka gane haka, ya za ka biye munafiki, fasiki kuma jahili? Saboda haka ka bar shi da mai Alƙur'anin. Ranka zai ɓaci domin musulmi mai kallon gaba yana sallah ya riƙa challenging ɗin Ƙur'ani, ya riƙa cewa Alƙur'ani wai baka yadda da musuluncin ka ba saboda ka ce Alƙur'ani. Dan Allah ku yi haƙuri, Allah ya aikinsa. Zarni wa man khalaqatu wahida wa zarni wal mukazzibina ulin ni'ima wa mahilhum qalila. Allah ce ku banni da masu ƙaryatawa, ko masu kuɗi ne, balantana matsiyata ne ma masu ƙaryata masu faɗa. Ba za ka ga mawadaci ko mai mulki yana faɗa da Ƙur'ani ba. To mun gode wa Allah daga zaune gari banza da kaji ana ta tsine ƙalaƙata, zaune gari banza ne, watsatse ne, jahili ne. To sai mu bari Allah ya aiki a kansu. To wannan ita ce shawara da nake tura 'yan uwa, dan Allah kada mu ga wani comment da mutum ya ce zai yi program a Facebook akan 'yan tatsi ne sun dawo, 'yan ƙalaƙata sun dawo. A matsayin ka na mai bin littafin Allah, kar mu ga comment ɗinka, kada mu ga kiranka na waya, ka yi haƙuri. Wannan shine matakin da Allah ya ba mu shawara. Idan ka gane mutum munafiki ne ko jahili ne, Ai ba ku sani ba, ƙarƙashin ƙasa akwai sau da za su kira mu, wani ma baka san shi ba, baka san ma a ƙungiyar yaushe ma ya zama ɗan ƙungiyar ba, balle wai yana so ya tattauna, ko sauraron shi ma ba na yi. Wani ma ce masa nake, ni ban ma iya muƙabala ba, je kai ta yi, ka nemi wanda ya iya muƙabala ku yi. To saboda haka wannan lokaci yayi, ba muhallin da za ku yi martani ko ku kira waya ko ku yi comment ba ne. Ku sa Ƙur'ani gaba, ku ga Allah zai sa ku gaba, zai kare ku. Wannan ita ce nasiha da nake so miƙa wa 'yan uwa a wannan lokaci. Ine kowa fatan alkhairi. Allah kar ka sa zuciyarmu ta girgiza. Allah kar ka sa mu ji Ƙur'ani ba gaskiya ba ne. Allah kar ka sa mu bi son zuciyarmu mu bar Ƙur'ani. Allah ka karɓi rayuwarmu akan Ƙur'ani. Dan uwan ku Yunus Abdulkadir Mai Risala Kano, a nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.